Wanda ya yi kisa, ko da ainihin kisan nasa ya yi yawa, bi ma'ana ko da mutum yana kashe mutane kuma ya kashe mutane da yawa, to in ya tuba ana karɓan tubansa matukan ba a kama shi ba. Amma idan aka kama shi aka tsayar masa da haddi, to wannan dole ne a zartar da shi. Amma idan shi ne yake laifin kuma ba a san ya yi laifin ba, ya kashe mutane ko da yawa ne, ba a san shi yake kashe su ba, sai ya zo ya ji tsoron Allah ya tuba ya daina kisan, to Allah zai karɓi tuban shi. Kai, Allah yana da rahama wallahi. Shi yasa duk mutumin da bai gane rahamar Allah ba, to yana cikin wahala a rayuwa. Hadisu Abi Sa'id radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce kana fi bani Isra'ila rajulun. Abu Sa'id al-Khudri ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kasance akwai wani mutum cikin Banu Isra'ila, katala 99 insanan, ya kashe mutum 99. Shi ɗan ta'adda ne. Ashe ba yau aka fara ta'addanci ba ko? Ba Fulani herdsmen ne kaɗai suka fara ta'addanci ba, an daɗe ana yi. Kun ji tun a Banu Isra'ila mutum 99 ya kashe shi kaɗai. Sun makaraja, sannan sai ya fita. Kar wani ya je ya yanke karatun nan fa ya ce muna goyon bayan su, ba mu goyon bayan su. Yas'alu, sai ya ji ya kamata ya tuba, ya kamata ya tuba, ya ji tsoron Allah. Yanzu shi laifin kashe mutum, ya kashe mutum 100 ba ɗaya. To sai ya fita ya ce bari ya je ya yi fatawa. Kun san haka ake ma malamai ko? Mutum zai ta ta'asansa, sai ran da kuma ko ya ji Allah ya shiryar da shi, sai ya fara tunanin kuma to yanzu ya zai, sai ce bari ya tambayi malamai. Amma lokacin da yake abubuwansa ba zai tambayi malamai ba. Eh, in ya samu kuɗi ba zai ce bari in tambayi malamai nan zan kashe su ba. Ko yana tambaya? Sai dai wani yakan tambaya akan zakka ko? To amma in matsala ce, to dole zai je ya tambayi malamai. To haka ɗabi'a ce, haka abun yake tun asali. Kai kuma in malam ne an tambaye ka, ka yi ƙoƙari ka ba da fatan abin da baka sani. Abin da baka sani ba, ka ji tsoron Allah. In ka san akwai malamin da ya fi ka sanin wannan abin, ka ce ku tambayi malam wane. Abin da ya karanci yanzu kenan, mutum bai da ilimi kuma sai ya ce kowace fatawa sai ya ansa ta. Sai ka ga malamin islamiyya na in ko da dai ban sani ba amma ina ga to me ka gani? Jahilci kenan. To ya fita ya tambaya, fa'ata rahiban fasa'alahu, sai je gurin wani mai ibada ya tambaye shi. Kun ga illan bauta da jahilci. Ma'anar rahib cikin malaman Yahuda shine ko Nasara shine malaman Yahuda, amma wannan wato mutumin da yake bauta Allah amma jahili, amma gashi da ibada. Ana samun haka a cikin mutane ko babu? Mutum za ka iya ganin shi mai riƙo da addini, mai ƙoƙarin addini, amma ran da tsautsaye ya faru ba liman, aka gan shi shine kullum a masallaci, aka ce ka ba da sallah, aka dace da sallar magariba ne ko asuba, to ranar akwai matsala. Sai ka ga bai iya fatiya ba. Allah jikan wani dattijo, muna yara mun ga irin wannan dattijon nan, shi yake buɗe masallaci, ya share masallaci, amma ya manyanta sosai, mai riko da addini sosai. Mu kuma lokacin ba na manta, lokaci na ga kamar ina karatun ko ƙawa'idi ne, mun dai sauke, mun karanta Ƙur'ani, mun karanta ƙawa'idi ko ahlari nake karantawa, muna ƙananu. Kullum wani lokaci in ba malami, akwai wani malami ana ce mai Malam Ohoji, in ya je makaranta ya dawo yana koya mana tajwidi. Lokacin Izala ta fito ana koyon tajwidi haka, yana ɗan koya mana. To shine limamin anguwa. To tunda muna ganin mu yara ne, kullum sai mu ce baba ya ba da sallah. Sai baba ya zamo in ba Malam Abubakar Ohoji, to baba ke ba da sallah. A'a, ranan kuma in ya zo wani lokaci, in ya zo sallan sai ka yana karya murya hakan nan. Mu mun aza kira'a ne. Sai ranan aka ce to yau magariba ta yi, liman baya nan. Ka san yara.
Allah dai ya sawwaƙa. Sai dai ya sallame, ya ga ba kowa a bayansa. Mun ce wallahi bai iya Fatiha ba. Duk muka fita daga masallacin, kuma mafi yawa yara ne, manyan ba su da yawa, manyan kaɗai suka rage. Aka zo aka yi ta mana faɗa, aka yi ta mana faɗa, ai ba a haka, ba a haka. To illa mutum ya yi ta'addini kenan. To yanzu za ku ga illa a nan, mutumin nan ya zo ya tambaya saboda ya ga wannan rahib ɗin mai yawan ibada ne, sai ya ce to ga akaramakallahu, bari ya tambaye shi, ya yi zunubi, ya kashe mutum 99. Faƙala lahu, ya ce hal min taubatin? Ya ce shin ga laifin da na yi, ga laifin da na yi, yanzu in na tuba Allah zai karɓi tubata? Ƙala, sai ya ce la, kai ina, kai irin wannan zunubi Allah ya yafe maka? Ba zai yiwu ba, Allah ba zai yafe ba. Kaji ya shiga hurumin Allah. Fakatalahu, sai ya cika na 100 da shi. A kaga dama an ce wai menene, in ji masu cewa wanda ya fatawa bi gairi ilmin sai ya ɓace sama da Tomal Hakim ko? Wani mutum aka samu ana ce mai Tomal Hakim, jahili ne ya ba da fatawa. Ya karanta hadisin habbatu sauda da'un min kulli da'in, barkin algaro, mun san habbatu sauda ai ko, magani ne ga dukkan ciwo, hadisi ne sahihi ingantacce. To can lokacin rubutu ba a yin wasali kuma ba a yin ɗigo, sai dai a koya maka, in ka zo ka karanta ka san inda za ka sa ɗigo. To shi da ya zo wajen habba kawai sai ya sa ɗigo biyu, sai ya dawo hayyatu sauda da'un li kulli da'in. Maimakon habbatu sauda sai ya zamo hayyatu sauda, bakin maciji magani ne na dukkan ciwo. Shikenan ya jika bakin maciji ya sha dafi ya mutu. To shine malamai ke misali da shi, suka ce duk wanda ya ba da fatawa ba tare da ilimi ba sai ya ɓace irin ɓatan Tomal Hakim, sai ya halakar da kanshi. To kun ji wannan, yanzu ya halakar da kanshi. Maimako ya ce ban sani ba, ka je gaba, sai ya ce Allah ba zai yafe ba. Sai mutumin na ya ga to me amfanin barin shi, kuma daman tsohon ɗan ta'adda ne, sai ya kashe shi. Faja'ala yasalu, ya ci gaba da tambaya. Faqala lahu rajulun, sai ya je ya tambayi wani mutum. Wasu sun ce na biyun malami ne na ƙwarai. Sai ya ce iti ƙaryata kaza wa kaza. Sai mutumin ya ce mishi Allah zai yafe maka. A to ko kai ne fa, sai dai in baka da labarin na farkon ko, ai kana iya cewa za a yafe mishi don ya wuce ko? Ina ta an gane. To amma na biyun an ce malami ne, yana da ilimi, ya san Allah yana da rahama, Allah yana yafiya. Sai ce ka bar ƙasan ka tafi kaza kaza da kaza. Fa'adrakahu mautu. Wannan ya takaita hadisi, mun karanta shi a Riyadus Salihin in ba ku manta ba. Sai mutuwa ta riske shi, amma a cikin cikakkiyar wayar ya ce ka bar ƙasan nan da ka yi ta'addanci inda ka kashe mutane 100n nan, ka je wa kasa kaza da kaza. Ya gaya mishi sunan kasan da zai je. Ya ce idan ka je can wajen za ka samu wasu mutane bayin Allah suna bauta wa Allah, to ka zauna a wajen ka ci gaba da bauta wa Allah, ka ci gaba da tuba har mutuwa ta same ka, Allah zai karɓi tubanka. Wannan shi ke nuna cewa in ka yi laifuka a gari, to ka tafi garin da ka san ba 'yan ta'adda ba ne, ba masu laifi ba ne, ka je ka zauna cikin mutanen kirki, ka yi ayyukan kirki, ka tuba wa Allah, sai Allah ya karɓi tubanka. Amma kana cikin mutanen da ka yi laifi, to tuban tana da wahala. An gane ai? Domin shi musamman abin da ya shafi kisa ko, wato yana tsiro, domin wani in ya san kai ka kashe ɗan uwansa, to wani bai yafewa. Kaman ka gudu ka bar garin babu labarinka, to kaga yanzu wani ba zai kashe ka ba, balle ɗan uwanka shi ma ya sake ɗaukan fansa, kaga ba ranan ƙarewa kenan. To sai ka je ka tuba wa Allah. To wannan shine shawaran da malamin ya bashi, ya ce mishi ya tafi wancan gare. Kuma ku duba, sai ya ce mutanen kirki. Ashe in kana son ka yi aikin kirki, ina za ka je? Ka shiga cikin mutanen kirki. Baka zuwa ka zauna cikin mutanen banza ka ce kuma za ka yi aikin kirki. Amma za ka ji an ce to za a ƙyale su su lalace su ɓata ne, ai su ma ana son su shiryu. A'a, to in wannan ne ka je ka yi da'awa ka koma cikin mutanen kirki, amma kai kar ka mai da cikin su ne rayuwarka.
To yana hanya sai mutuwa ta same shi, bai isa wancan garin ba. Fana'a ko? Fana'a bi sadrihi nahwaha, sai ya faɗi ƙirjinsa yana ainihin ɓangaren wancan kasan da zai tafi. Wato da mutuwa ta zo mishi, ai kaga kaman wannan tsayin mutum ne ko? Ana ganin wannan sai a ce ƙirji yana nan ko? To in ya faɗi haka, ai kaga nan ya fi yawa, nan ne kaɗan ko? To sai aka samu ya faɗi daga ƙirjinsa ya faɗa wancan ƙasan, sauran jikinsa kuma yana wancan ƙasan kan boda. Mun gane? Nahwaha, ta ɓangaren ƙasan da zai je. Faktasamat fihi mala'ika, mala'ikatul rahama wa mala'ikatul azab. Sai Allah ya turo mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, sai suka zo suka yi jayayya. Mala'ikun rahama suka ce, ai wannan namu ne, mutumin da a rayuwarsa gaba ɗaya bai da wani aiki sai kashe mutane, in ji mala'ikun azaba. Don haka dole ne a ba mu shi, a azabtar da shi. Mala'ikun rahama suka ce, ai wannan namu ne, mutumin da ya bar ƙasansa ya tafi ya bar komensa don ya ji tsoron Allah zai tuba ma Allah, kuma a je a bari a azabtar da shi. Fa'auhallahu ila hazihi an taqarrabi. A wata ruwayan kamar yadda ya kawo nan, ya ce sai Allah ya umurci ita wancan ƙasan da zai je ɗin, ya ce ta ƙara matsawa. Sai ta ƙara matsowa ta inda ya fito, sai ya zamo ya fi yawa a cikin ƙasan da zai je. Wa auhallahu ila hazihi an taba'adi, ya umurci wannan ƙasan kuma ita kuma ta yi baya. Inda ya fito ɗin ya ce Allah ya umurce ta ta ja baya. Inda zai je ɗin Allah ya ce ta matso. Sai ya zama na wannan ta ja baya, wannan ta matso, sai ya zamo ya koma cikin mafi yawa cikin ƙasan da zai je ta mutanen kirki. Wa ƙala, sai Allah ce, qisu ma bainahuma, to a auna a ga ina yafi yawa, ya ce wa mala'ikun. Fa wujida ila hazihi aqraba bi shibrin, sai aka samu ya fi kusa da wancan kasan da shibir. Mun yi bayanin shibir, kamu guda ko? Kamar haka ko? Yawwa, kamar haka, shikenan. Faghufira lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan Kitabul Anbiya'i, babu haddasana Abul Yaman, babin hadisin da Abul Yaman ya ba mu hadisi. To yanzu kun ga wannan yana nuna mana yawan rahamar Allah. Don haka duk yanda kai laifi wa Allah, kar ka ɗebe tsammani. To akwai matsala na taɓa tattauna ta, ban san ko a nan ba ne ko a cikin karatuttukan da na yi a wasu masallatai. Yanzu ba gashi ya kashe mutane 100 ba, kuma Allah ya yafe masa? To akwai saɓanin da malamai suka yi akan cewa wanda ya kisan kai ana yafe mishi ko ba a yafe mishi idan ya mutu. Suka ce Allah ya ce, "Man katala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha." Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to in ya shiga wuta zai dawwama a wuta. To sai wasu suka ɗauki wannan ayan suka ce, to duk mutumin da ya kisan kai to ba yafiya, in ya mutu ya shiga wuta kuma zai dawwama. Me dalili? Suka ce domin hakkokin da suke kan shi ba su yafuwa. Akwai hakkin ‘yan uwansa, akwai hakkin shi shi kanshi na ran shi, domin ba a yadda ka kashe ranka ba. Akwai hakkin Allah. Sai ka ce to Allah zai iya yafe hakkinsa, ‘yan uwansa za su iya yafewa a biya diya, to shi tunda ya mutu ya za a yi? Tunda ya yi kisan kai. An gane? Don haka in mutum ya kisan kai kawai dawwama zai a wuta. Wanda suka ce a'a, mutum ko ya yi kisan kai in ya tuba, kamar yadda wannan hadisin ya nuna, za a yafe masa kuma ya shiga aljanna. Suka ce ai Allah ya ce, "Inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah baya yafe ma duk wanda ya mutu yana masa shirka, Amma yana yafe ma duk wanda ya mutu akan wani laifi wanda ba shirka ba, shine ma duna zalika. Duk laifin da bai kai shirka ba, kisan kai yana daga cikin laifin da ba shirka ba ne. Suka ce to tunda ba shirka ba ne, ya shiga cikin ma duna zalika. To za ka ce to yaya za a yi, tunda an ce akwai hakkoki da yawa, Allah zai iya yafe nashi, ‘yan uwa za su iya yafe nasu a biya diyya ko magada, to nashi hakkin fa? Allah yana iya ɗiba cikin falalan shi ya yafe masa ya biya shi. Allah, falalar Allah tana da yawa. Don haka wanne ya fi zama daidai? Falalar Allah ita tafi yawa. Eh, wannan kuma ba ƙofa ba ce ta kaje kai ta bubuge mutane kana kashewa. A to mu fahimci addinin Musulunci ya hana laifuka manya da ƙanana, amma Allah yana nuna mana irin rahamarsa. An gane ai? Kenan idan za ka yi ƙoƙari ka haƙura da wa'annan laifukan, sa'an nan kuma ka yi ƙoƙarin bauta wa Allah, to ko shakka babu kawai zuciyarka ta baka cewa kana cikin wanda za su samu rahama. Abin da ake so a sa maka a rai kenan. Allah mana rahama. To sauran hadisi ɗaya, amma kuma ina ganin lokaci yayi, sai sati mai zuwa za ku ji yadda Allah ke rufa ma mutane asiri ranar kiyama. Shine ma'anan Allahumma hasibni hisaban yasira. Annabi yana yawan wannan addu'a. Za ku ga wani hadisi da yadda za a ma mutum hisabi mai sauƙi, shine ma'anan Allah kamun hisabi mai sauƙi. To saboda lokaci, in mun shiga hadisin za mu wuce lokacin da ya kamata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Mutane su kiyaye laifuka, sannan kuma
Akwai tambaya, bari mu fara Bari mu fara
Eh? Ko kuwa sai an yi tambaya, ba za a tashi da karatun aje a yi ta aiki ba. Na'am. To bismillah, bari in fara da mai kyamara.
Shi a cikin karatun nan, yana abin da na fahimta ciki, shi wannan darasin da ke ciki, malam, bai shafi wanda yake kisan ba yana sane kenan.
Eh?
Wanda yake kisan mutane, mutane sun san shi ne yake yi.
Ai ko an sani ko ba a sani ba, shi wancan ɗin an maka bayanin an sani ko ba a sani ba. Labari aka baka ya kashe mutane 99. Aka kashe mutum 99, kila ba a taɓa ganowa ba. Ko an sani ko ba a sani ba dai maganan ɗaya ce. Kawai dai mutum ya yi laifi ya tuba wa Allah, kuma ya sa ran Allah zai karɓa. Na'am.
Har ga mata malam.
Eh.
Ni tambaya ta ina son fahimci fikihun da yake ciki da Allah ya bari sanda ya zo tsakiyan boda ya faɗi ya mutu, nan ya fi nisa ta ya tafiya. Based on hadith number 1 na cikin wani hadith, inna ma amalu bin niyya. Mutum ya yi niyan abu mai kyau. In Allah ya yarda wannan niyan ya mutu da ita, Allah zai karɓi tubansa, ya karɓi tun da ya riga ya niyyar zai biya tuba ne.
Kana kawo fikihun ne ko kana son ka san fikihun? Don cewa
Nake so in sani na me yasa san da Allah bar
A kai ka kawo fikihu ne dai, ba fikihu kake so ka sani ba. Wato kamar yadda muka sha faɗi, shi Allah duk abin da za ka yi yana son ka masa da gaske ne. An gane wannan hadisi da ka kawo, innamal a'malu binniyati, ana son ka yi niyyan ka ya zamo mai kyau. Wato shi Allah yana maka abin da kai ka sa zaka masa da gaske ne. Shi yasa malamai suka ce duk yanda aka rikice, duk yanda mutum yake rayuwa akan bata, in dai da gaske yake son gaskiya, to ba zai mutu ba sai a kanta. Ko dab da mutuwa ne sai Allah ya bayyana mishi gaskiya koma kanta. Za ga malamai suna ba da tarihin Abul Hasan al-Ashari mai littafin Al'ibana an Usulid Diyana, cewa mutum ne wanda ya ash'ariya, aqidan ash'ariya shekara 40, ya zo ya mutazila shekara 20, kaga shekara 60. Ya zo ya kwanta ya mafarkin manzon Allah, ya zo yana ce mishi ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Da ya tashi, daman malami ne, wato mahaifin shi ne ya rasu. Kun san rasuwan uba fitina ne. Sai aka ɗauke shi, sai aka kai shi hannun wani malami, Aliyul Jubba'i. Shi kuma wancan Aliyul Jubba'in babban malami ne, amma bai da aƙida mai kyau. To shi ya raine shi, shi ya tashi da wannan aƙidar. To sai ya zo ya mafarki bayan ya zama malami, yana annabi yana ce ya ga manzon Allah a suran manzon Allah. Dan ka ga manzon Allah sai ya zama a suransa shine ka gan shi. Kar ka siffanta wani abu da ba manzon Allah ba ka ce manzon Allah ne, sai ka gan shi, ka san shi a ilmance, ka gan shi. Ina ta an gane. Saboda haka manzon Allah ya umurce shi da bi Allah, ya bi sunna, ya bi manzon Allah.
Sai da ya duba Ƙur'ani kuma da hadisai, duk iliminsa da ya karanta, sai ga abin da Ƙur'ani da hadisi suke umurni kenan. Kun ga yanzu ba sabon umurni ya karɓa a cikin mafarki ba. Abin da ya karanta a Ƙur'ani da hadisi shi ya tabbatar da mafarkinsa, ba mafarkin ne ya tabbatar da shari'arsa ba. Mun gane bambancin? Yawwa, muna magana ne saboda ma 'yan bidi'a. Yawwa, kila ka fahimci fikihun da nake faɗi. Ba a mafarki a karɓi umarni daga mafarki, sai dai an yi mafarki shari'a ta tabbatar da mafarkin. To da ya ga haka sai ya kulle kanshi, shine ya rubuta wannan littafi da wani littattafai biyu ko uku. Ranar Juma'a ya fito ya hau mimbari, ya ce wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba ni ne wane dan wane jikan wane malam wane mai aƙida kaza. Ya ce na rayu shekara 40 ina kan aƙida kaza, na gano ba ta da kyau na barta. Na zo na rayu 20 akan aƙida kaza, na gano ba ta da kyau na barta. Na gane wannan ga aƙida ta. Sai ya rubuta al'ibana, ya rubuta aƙidan shi na ahli sunna da ya rasu a kai. An gane ai? Karin nuna haka fa wani ya je ya ce kaga an ɗauko lulu ana nuna. Wannan ba shine littafin ba. Kun san yanzu sharrin midiyan nan yayi yawa. Eh, ba shine wannan littafin ba, ina misali ne kawai. So da haka sai ya faɗi duk aƙidun da ya imani da shi. Aka ce sai shekara 3 ya mutu, shekara 63. Kaga ya rayu akan wayan abu, amma tunda da gaske yake Allah bai bari ya mutu akai ba. In kun dubi wannan tarihin Salmanul Farisi, za ku ga shi ma haka ne, da yake da gaske yake tun daga bautan wuta ya koma coci, ya koma bin fada-fada, amma ƙarshe sai da ya zo ya zama sahabin Annabi, ya rasu a Madina, saboda yana neman gaskiya da gaske. To in kana neman gaskiya da gaske, shine abin da hadisin nan ya ƙara ƙarfafa mu. Mutumin nan da gaske yake tuba wa Allah, ba da wasa ba. Yawwa, ko da ya kashe wancan, ba ya kashe shi ne akan ganganci ba, ya kashe shi ne akan yana ganin to shi yanzu in ba a karɓi tuban shi ba ma ya zai yi? Rikicewa ne da damuwa, so da gaske yake tuban. To kuma kaga da gaske yake, Allah sai ya tura shi inda ya je ya karɓi tuban shi. So abin da ake so in za ka yi addini, kai ba addini ba ko wallahi ko kuɗi kake nema, ka nema da gaske, zuciyarka tana cewa za ka samu. Kar ka nema kana to yanzu yadda abubuwan nan suke, anya mutum ya samu kuɗi kuwa? A'a, kullum ka dinga ji za ka samu. Abin da nake gaya wa matasa kenan, kar ka cire tsammani akan Allah akan kowace irin rahama ce. Ina ta an gane. Wannan shine abin da hadisin yake koyarwa. Kai ne na ƙarshe Alhaji, sai mu tashi ko? Na'am.
A gaban nan da kace Allah baya gafaran wanda ya shirka.
Wanda ya shirka ya mutu a kai. Eh.
To wannan ayar nan da aka ce da ya ce fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
Liman taba qabla al-mauti. An gane ai? Ayan da ta ce inna la yaghfiru dhunuba jami'an. Kun san wannan yana daga cikin shubuhoyi da yan bidi'a suke, ya kamata ana fahimtan, yana da kyau. Shi yasa ake cewa in kai ilimi ka karanta wani ilimin da malamai suke cewa fiqhul muqaran. A cikin fiqhul muqaran, a cikin ka'idodi na usulul fiqh da mustalahul hadis, to akan kawo maka ayoyi ka gane nasikh wal mansukh da yanda ake jam'in hadisi da sauransu. Wannan yana daga cikin ilimin. Kaga can Allah ya ce baya gafarta ma wanda ya masa shirka, amma ba shirka ba yana gafarta. Can kuma ya ce Allah yana gafarta dukkan zunubai. Kun ga in baka gane ba sai ka ga kamar me, kamar wancan ayan ta warware wannan. Amma Allah ya ce ba za a gafarta ma wanda duk ya mutu yana shirka ba. Shine ma'anar wancan Allah baya yafe wanda ya mutu da shirka. Allah yana yafe dukkan zunubi har ita shirkan idan mutum ya tuba kafin ya mutu. Ina ta gane, ai akwai sahabbai da yawa sun bautan gunki ko kafin su tuba, lokacin musulunci bai zo ba, kafin su shiga musulunci, amma kaga ai sun tuba kuma Allah ya karɓi tubansu, har kuma suka samu darajar da yau duk duniya ba wanda yake da darajar su. An gane ai, bayan annabin wannan lokacin to sun fi kowa daraja a cikin al'umma. Ina ta gane. To sai mu ta addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, zaunar da ƙasar mu lafiya. Wayannan fitintino kowa ya san abubuwan da ake yanzu a Najeriya tsakaninmu da Amerika. To ba zan yi magana mai yawa ba, kawai abin da nake son gaya mana, mu dai mu koma ga Allah. Babu wani wanda zai ba mu tsoro a duniya.
An gane ai, babu wadda zai ba mu tsoro a duniya. Kuma duk maganganun akwai son zuciya, akwai kuma wauta ga wasu. Ina ta gane. Akwai kuma masu hankali, hatta masu da'awan addinan, masu zuwa su kai kuka su ce ana musu genocide. Kun ga wa'annan suna wawayen cikin Kiristoci kenan. Amma masu hankalinsu a ciki, ai za ku ga suna cewa ana kashe Musulmi, ana kashe wadda ba Musulmi ba. To, su kuma wayancan sun fake, shi shugaban Amerika ya fake ne da wannan, amma manufansu ƙarƙashin ƙasa mun san cewa duk da suna ƙiyayya da Musulunci, akwai manufa ta biyu bayan ƙiyayya da Musulunci, shine arzikin da Najeriya take da shi. To kawai gwamnati ya kamata su yi abin da ya kamata. Duk gwamnati idan sun tsaya sun yi abin da ya kamata, to wayannan abubuwan ba za su faru ba. Wayannan duk ta'addancin da wani Boko Haram da duk abin da ake faɗi, su IPOB ɗin nan, duk yanzu sai ka ji an ce Boko Haram, 'yan ta'adda, Fulani herdsmen, amma babu 'yan IPOB ne a kudu? To kawai abin akwai abin da ake so a ɗiba a ƙasa. To shine mu shawara mu a taƙaice, ko da za mu yi cikakken bayani a kai, shine shi Musulmi ya san da cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana wa huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'o'i, ko mu riƙe addinin mu. Gwanda ka mutu akan addini akan ka mutu a banza. In kuma muka riƙe addinin mu, Allah kuma zai canza mana daga dukkan wani sharri ya kawo mana alheri. Don ita ce ka'ida, in muka gyara kanmu, muka canza kanmu, Allah zai canza mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma bai yiwuwa mutane suna sabon Allah, kafirai suna kafirci, musulmai suna shirka, suna munanan ayyuka, kuma a ce ana son Allah ya yi mutane abin da suke so. Sai mu musulmi mu ma mu gyara. An gane ai. Amma su Kiristoci da suke wannan da'awar, banda masu fahimtar cikinsu, su gane wannan musiban idan ta zo, to ba za ta shafi Musulmi kaɗai ba, duk yadda suke ƙin Musulunci. Domin Allah ya ce, "Wattaqul fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Su idan sun shigo, shin akwai wani abu ne da za a rubuta goshi wannan Kirista ne, wannan Musulmi, za a yi kisa? Kaga wauta ne ai, wauta ce da son zuciya. Ku jawo mutane su kashe kasanku, su kashe ku saboda ƙiyayya da wasu mutane. Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Allah ya mana ma.
Wancan karo ma a gwamnatinsa ya ɗora Najeriya wannan hukunci. Joe Biden ne ya janye Najeriya daga cikin, kuma ya sake ƙaƙabawa.
Mutumin da gashi na ya kusa mutuwa yana fitina a duniya, a wannan shekaru me ya rage maka? In dai kai Musulmi ne kana da wannan shekarun, to sai mu koma abin da muka faɗa ɗazu. Kanshi yanzu kawai dinga zuwa coci suna dafa kanshi suna nema mishi gafara. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya zaunar da mu lafiya.